Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko Update Hausa. Barkanmu da safiyar wannan rana ta Juma'a, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna 1 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444 a hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara ta 2022 miladiya. A yau zan ɗan yi lecture mai taken babban goro. E, babban goro sai magogin ƙarfe. Wato wannan lecture, duk wanda ya ji wannan take ya san, ko da ban faɗa ba ya san kowanne project nake magana a kansa, wato Jagaba Core DAO. Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora. Dalilin da yasa na zaɓi wannan title akan wannan voice da zan yi, ko wannan yar ƙaramar lecture da zan yi, shine dan haskawa mutane ɗan kaɗan daga cikin, wato iya ɗan abin da na sani, ɗan ƙaramin abin da na sani dangane da shi wannan project na Core DAO, yadda mutane za su san menene ma suke mining, kuma ka san irin rikon da za ka yi masa insha Allah ta'ala. Abu na farko da za mu duba dangane da wannan project shine shi project ɗin Core DAO alal haƙiƙa an ƙirƙire shi ne domin ya zamo gyara dangane da dukkanin wata matsala ko wata mushkila da dukkanin wani project yake kawowa. Misali, Bitcoin. Bitcoin an ƙirƙire shi a matsayin number one first cryptocurrency a duniya, kuma a yanzu ma da first cryptocurrency, amma sai dai yana da nasa matsalolin. Kaɗan daga ciki shine ba za ka yi interaction da wato ainihin blockchain na Bitcoin ba, saboda shi baya, shi is wannan immutable, ba da ba, baya karɓar canji, shi kawai haka yake. So kaɗan kenan daga cikin abubuwa da shi Core DAO ya zo ya wato ainihin gyara a wannan tafiya ta cryptocurrency. Sa'annan Core DAO shine coin na farko da zai fara kawo blockchain solution trilemma, wato security, decentralization and scalability. Duk duniyar cryptocurrency babu wani coins, babu wani token, babu wani network da ya taɓa haɗa wa'annan trilemma ɗin guda uku, babu. Sai dai ka samu project yana da guda biyu, ko yana da guda ɗaya, ko yana da wani abu makamancin haka, ko dai yana da security da decentralization ba shi da scalability, ko kuma yana da security da scalability ba shi da decentralized, etc. Amma Core DAO shine coin na farko da ya bugi ƙirjin kawo solution na farko a dukkanin duniyar cryptocurrency dangane da wannan mushkila da kowanne ɗan crypto yake fama da ita, ita ce ta wannan trilemma ɗin. Sa'an nan saboda mu san ko suwaye Core DAO dangane da wato ainihin giveaway da suke bayarwa na Bitcoin, iya wannan ba sai na ƙara cewa komai ba, saboda kowa ya riga ya san wannan, kuma an yi ta yin update akan giveaway da ake bayarwa, su ba zan ɓata lokaci akan wannan ba. Magana ta gaba akwai magana ta money laundering, wanda za ka zo misali idan kana da Core kuma kana son kuɗi, alhali kuma baka so ka sai da shi Core ɗin, so za ka iya zuwa ka wasu a core team na shi Core DAO su baka iya kuɗin da kake buƙata, su riƙe wannan Core ɗin. Idan ka dawo musu da kuɗinsu, sai su ɗauki Core ɗin su baka. So dan a ƙarƙashin wannan, yan uwa, ya ishi mai hankali tunani ya san cewa idan da a ce Core DAO ba abu ba ne mai mahimmanci, ba wanda zai yarda a ce ya ɗauki ɗura kuɗi ya baka, shi kuma ya riƙe wani abu na gaibu, shi kuma ya riƙe wani abu marar daraja, ya riƙe wani abu da zai sa shi hasara. Ai kamar banki ne. Banki ba za su baka bashi ba face sai idan ka nuna musu wata kadara da kake da ita wacce tafi ƙarfin abin da za su baka a matsayin bashi.
So kaga kenan duk kuɗin da Core DAO suka baka, sun tabbatar da cewa kuɗin sun baka, amma bai kai shi Core ɗin da ka ba su su riƙe ba, don ba wanda zai riƙe wani abu a matsayin fansa ya baka abin da shi ya fi wannan abin. Kenan idan ka tafi, waye asara, shi ko kai? Saboda haka dole za a baka abin ne da idan ka gudu ma da kuɗin, a kai asara. Dole kaga kenan dole kai da kanka za ka dawo. So na farko kenan. Abu na biyu, Core DAO sun fito sun yi magana akan cewa ka zo ka ƙirƙiri a project akan blockchain ɗinsu, wato Satoshi plus Consensus. Ka zo ka ƙirƙiri wato blockchain ko project ɗinka akan blockchain ɗinsu na Core DAO. Idan baka da liquidity, sai su sa maka liquidity. La ilaha illallah. To kaga kenan wannan ya nuna masu maganar wai za a saka ko liquidity, wannan duk ba magana ba ce. Su sun tumbatsa da liquidity ma da yafi wanda za su sawa Core DAO. A'a, suna neman wasu other projects ne da za su sawa liquidity. Su ba wai yanzu ma maganar liquidity ɗinsu ne a gabansu ba, ba wai liquidity ɗin Core DAO ne a gabansu ba. A'a, shi wannan sun gama da shi already. A'a, suna magana ne dangane da wani mai ƙaramin ƙarfi wanda yake da project mai kyau, project ɗinka yana da good future, project ɗinka yana da good characteristic. So ka zo, in dai sun tabbata sun yi checking, sun tabbatar da cewa project ɗinka zai kai bantan shi, to za su baka liquidity ka sawa project ɗinka. Alhamdulillah. To saboda kada voice ɗin ya tsayi, zan matsa zuwa ga gaba ta uku. A shine ku sani cewa Core DAO fa shine nucleus, shine wato zuciyar Web3, shine zuciyar Web3. Saboda haka dukkanin wani coin da ya zo kafin yanzu, wallahi a gurin ko it is a traditional coin, it is a traditional blockchain. Duk blockchain ɗin da ƙarfinsa bai kai Web3 ba, to wallahi is a traditional, ya zama na gargajiya, ya zama na da, ya zama tsohon yayi. Wanne ne sabon yayi? Core DAO Web 3.0. Na san yan uwa kun fara getting points. So zan ba da ɗan takaitaccen misali dangane da wannan gaba da na zo. Idan muka koma Web 2 era ko zuwa Web 1, banda ma Web 1, Web 2, lokacin da aka fara ƙirƙirar su GSM handset, ka duba irin wannan wayoyin da suka zo, su Motorola, Reltel, irin su wato akwai Huawei ma lokacin, irin su Nokia nan da zaka gansu. So yanzu saboda Allah, normal ka ɗauki ma, kada a yi magana su iPhone, ɓangaren Android, ka zo ɓangaren irin su wannan, irin su Infinix Hot 10 haka. So na san a halin yanzu babu wani ɗan adam, babu wani wayayye da za a ɗauki baby Nokia ta da, ta Web 2, ta zamanin da, a ɗauki baby Nokia a baka Infinix Hot 10. Wai saboda Allah ka ɗauki baby Nokia nan ka ƙyale Infinix Hot 10? Kuma kowace a ce a kwalinta sabuwa dal, kowace sabuwa fil, a fito da ita a baka, wace za ka ɗauka? Na san ba wanda zai ƙetare ɗaukar Infinix Hot 10. So kamar haka ne investors ba su da wani zaɓi da ya wuce su ɗauki ko su bar kowanne irin blockchain da yake baya. Me nake nufi a nan? Core DAO shine na Infinix Hot 10, other blockchain, wato traditional blockchain, su ne baby Nokia. I hope you get the point. Zan matsa zuwa point na gaba da suka yi maganar mining will go simultaneously with mainnet. So kenan kafin 12 ga watan Disamba dole dole za a yi mainnet, dole dole za a yi launching. Shi yasa nake cewa kowa ya kwantar da hankali. Insha Allahu kafin wa'annan kwanaki su cika, kafin a tsaye da mainnet, kafin a tsaye da mining, insha Allahu ta'ala za a yi mainnet, kowa zai san me ya mallaka, me ya tara. Amma kuma kamar yadda Malam Abubakar Gurjiya, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa mutane ne su, saboda haka wani abun za su shirya plan cewa lokaci kaza za su yi shi, amma saboda ajizanci da gajiyawa ta ɗan adam, domin Allah shi kaɗai ne mai alkawarin da baya taɓa fasawa, Allah ne kaɗai. Amma duk wani ɗan adam, kowaye ne shi, zai iya yin alkawari, Amma abin nan ya kasa. So Allah ya saka Malam Abubakar da alkhairi. Yake cewa saboda haka sai sun yi yunkurin za su tabbatar da abu a lokaci kaza, sai ya zama sun ga abin ya fi ƙarfin su. They are human beings, they are human beings, suna ƙoƙari ma a hakan over. Saboda haka dai kowa ya san mainnet nan za a yi shi, kuma kamar da suka faɗa, they will go simultaneously with mining. Muna da kyakkyawan zaton cewa hakan zai tabbata, cewa kafin a kai mainnet za kafin a kai gama mining za a yi launching, insha Allah ta'ala. Abu na gaba shine shi Core blockchain yana da wata ɗabi'a, wani advantage da ake kira interoperability. Wato dukkanin wani blockchain da aka ɗora shi akan Core blockchain, to a take fa shi ko da a ce wannan wato ainihin wannan technology din ba a ɗora ba, a zuba shi akan blockchain na Core DAO ba, a take zai attracting ɗin shi. Ma'ana kai tsaye zai juye dukkanin wani ilimi da wata fasaha da wata kimiyya da aka baje kolin ta aka zuba a wannan sabon project da aka yi launching ɗinsa akan blockchain na Core DAO. A take zai naɗe su, ya ɗauke su, ya zama na cewa idan wani function ne da shi Core DAO baya yi, to zai zama na cewa a yanzu haka shi Core DAO ya sansani wannan function ɗin, kuma he can even play better fiye da shi ainihin wato ainihin shi wancan blockchain ɗin. Zai ma yi running ɗinsa, ya zama na cewa kamar ma shi Core DAO ne ya ƙirƙiri wannan fasaha ɗin. Kai, subhanallah, subhanallah. Wato Core DAO a nan aka ƙara ƙarshen ilimi na blockchain. Allah na gani, ba mu san gaba ba, amma tabbas Core DAO zai ja dogon zamani, zai daɗe yana sharafi a duniya, sharafin ma da sai dai 'ya'yanmu ko jikokinmu ne za su yi bayani a kansa. Lokacin mu ba ma ta blockchain muke ba. Eh, mun koma ga Allah. Eh, mun koma ga Allah, sai hali sai sallah. Ko lokacin ya zama na mun gama tattara koman mu, kawai muna jira yau ko gobe, ko kuma lokacin matini, sai dai a tuna da mu, insha Allah. So wannan future ɗin, idan mutum ya yi tunani a kanta, zai tabbatar da cewa Core blockchain ba wai blockchain ne wai karami wanda za a ce wai ya zo ne wai ya fara daga ƙasa, ko kuma a'a ya zo da ƙaramin technology, ko a'a ya zo da ƙaramin kimiyya da fasaha ba. Wannan ba haka bane wallahi. So a gurguje, a blockchain na Bitcoin an yi shi ne blockchain a sankare, a daskare, ma'ana baya taɓa karɓar wani abu da zai zo daga wani waje ya shiga cikinsa ko ya fita. A'a, dole sai shi kaɗai, shi kaɗai yake cin gashin kansa. Bai yadda a yi masa gyara ba, bai yadda yi wani gyara ba. Eh, shi yasa dukkanin wasu blockchains suke zuwa suke ɗamfaruwa da mai Ethereum, saboda shi Ethereum zaka iya gina blockchain ɗinka akan shi, amma ko amma afwan, amma Bitcoin baka da damar zuwa ka gina blockchain ɗinka akan na, saboda blockchain ɗinsa is untraceable. Ba za ka taɓa yin tracing ba, damar ma ka samu da ba fili ma, babu fili. Ai sai da fili ake gini. To babu filin ma da za ka yi gina blockchain ɗinka akan blockchain na wato ainihin Bitcoin, ba allantana har ka samu damar cin kasuwarka akan blockchain na Bitcoin. Amma shi blockchain na Core DAO, za ka iya zuwa ka gina fasaharka, ka gina basirarka, ka gina project ɗinka akan wato blockchain na Core DAO. This is another advantage. Abu na gaba shine wanda zai matuƙar baku mamaki, shine reversible. Dukkan wato ainihin blockchain na Bitcoin ko kuma other blockchains, a musamman ma dai Bitcoin, idan dai har kai transaction yau, wala Allah ina da Bitcoin guda 10 a wallet ɗina, sai zan sai da ƙalla misali Bitcoin guda 5, rabi kenan, sai aka bani wallet address. So sai na ɗauki wallet address nan na kwafi ɗinta, sai na tura wannan Bitcoin guda 5. So sai aka samu matsala, akwai wani alphabet ko kuma akwai wani key da na manta ban saka ba, ko kuma ban kwafa daidai ba, na tura wannan Bitcoin zuwa wannan wallet. To fa in ya tafi, irreversible, ba zai taɓa dawowa ba. Wannan coins na yi asararsa.
Da ni da wanda muka kulla cinikayya da shi, shikenan. Musamman ma ni dai ni, tunda shi wanda zan tura mawa ai dole sai ya ga coins annan zai tura min kuɗi, alal misali. To kaga asara kan wata hau, na yi asara wannan Bitcoin, zallar Bitcoin guda 5. To amma shi a blockchain na Core is reversible. Idan dai har aka samu akasi na tura wa mutum Core ɗina ba tare da na samu address ɗinsa daidai ba, akwai wato abin da aka tanada, zan yi reversing na shi wannan operation ɗin. In dai ta tabbata address ɗin tura ba daidai ba, to zan iya dawo da Core ɗina ya dawo zuwa wallet ɗina. Alhamdulillah. To kaga a daidai wannan gaba, yan uwa, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya gaskiya. Kuma su ma kansu wanda suka yi wannan project na Core DAO, sai dai mu musu godiya, saboda gaskiya sun fito da abin da a duniya ba a yi shi ba, ba a yi irinsa ba, kuma gaskiya za a daɗe ba a yi kamar Core DAO ba. So abu na ƙarshe, zan yi magana ne akan scarcity na Core DAO, tunda yana da wato ainihin feature na Ethereum, wato burning of gas fees. Ma'ana idan kai transaction, gas fee din za a rika ƙona shi, za a rika ƙona shi. Kaga ana ƙona shi yana ƙara ƙaranci, ana ƙona shi yana ƙara ƙaranci. Hakan zai jawo masa scarcity. Zai jawo masa scarcity, ma'ana zai yi ƙaranci. Hakan zai ƙara sawa kullum darajarsa me za ta riƙa yi? Hauhawa sama za ta riƙa yi. Sa'an nan dangane da wannan ɓangaren, ya kamata mutane su fahimta cewa validators mutum 21 za su nemi Core guda 10,000. Wallahi tun da Core DAO kuka ji sun ce Core guda 10,000, wallahi duk ƙarfin tattalin arzikinka a matsayinka na investor, a matsayinka na investor wanda kake so ka zama validator, wallahi in dai ka sai Core guda 10,000, wallahi sai ka ji a jikinka. Alƙur'an sai ka ji a jikinka. Wannan ina muku rantsuwa ne akan in dai har kuwa aka ce ka siyi Core guda 10,000, it is easily ka sai Core ɗin guda 10,000. Idan ka shiga ka fara validating, ya zama na cewa ka tattara Core ɗin mutane wanda suka yi maka delegating, ka haure da shi. Amma idan ya zama na cewa ka ji a jikinka kai kanka wajen siyan wannan coins ɗin, to ba za ma ka taɓa yin tunanin wai cutar mutane ba. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai ga wani validator ya cuci mutane, ya ɗebe coins ɗinsu ya gudu da shi ba. A'a. So sa'an nan ku sani cewa ba fa wai iya coins guda dubu goma goma wayannan validators ɗin za su siya ba. Idan ya zama da cewa coins dubu goma goma za a siya, me ya amfanin ma zaɓen? Sai a ce kawai an ware mutum 21, ku je ku sai coins ko guda 10,000. Ba fa haka bane. Aƙalla validators ɗin da su fito takarar neman validator aƙalla bai sun kai mutum 1,000 fa a duniyan nan ko fiye da haka. Sa'an nan kowanne zai nemi kowanne sama da guda 10,000. To dan Allah, aƙalla ni dai ni na san zan yi wato ainihin delegating na Core na aƙalla kaso 97 ko 96, don sai ya fi 95 wanda zan yi delegating. So kaga me zai rage min? 3%. 3% ɗin nan fa shine zan siyarwa da, ba wai gaba ɗaya ba, shi ma aƙalla a 3% ɗin da na bari zan raba shi gida nawa? Zan raba shi aƙalla gida uku. To kaso ɗaya a cikin ukun da na bari na ragowar 3% ɗina fa, banda wancan kashi 97 wanda ne delegating ko 96, wannan ragowar 4 or 3% ɗin shi ma sai na raba shi gida uku, sai in ɗauki kashi ɗaya, shine zan siyo da validators. Na san ba ni kaɗai nake da wannan ra'ayin ba, amma kuma ba wai kowa ne yake da wannan ra'ayin ba. Amma na san ba ni kaɗai ne nake da wannan ra'ayin ba. Hakan ya nuna cewa ba wai ni kaɗai ne zan ƙi sai da Core ɗina da yawa ba. Saboda haka me hakan zai jawo? Shi ma Core ɗin zai ƙaranci a duniya. To kenan zai zama na kafin validators ɗin ma su samu iyakansa shi ma minimum na shi Core DAO ɗin 10,000 da za su fita zaɓe da shi, zai zama abu ne mai wahalar gaske. To hakan fa shi zai jawo masa mugun farashi fa, shi zai jawo masa hauhawar farashi. Wai amma wannan abun za a yi wa mutane bayani su kasa fahimta. Yanzu validators, wani burinsa shine ya samu Core guda miliyan 1 tafi zaɓe da shi, saboda kai tsaye ya zama validator. Wani investor ɗin cewa zai shi miliyan 10 yake so ya siya. To a ina za su samu? A ina za su samu? Yanzu mutane gaba ɗaya an farga da delegate proof of staking. Wallahi mafi yawancin masu mining ɗin Core delegating da saboda a to ga abin da zaka riƙa morarsa har tsawon rayuwarka har ka mutu. To ka zo kai cin dare ɗaya kumburin cikin ji Hausawa, ai ba zai yiwu ba.
Saboda haka na san masu ra'ayina suna da yawa wanda za su sai da coins su, small portion, minimum, mafi karancin coins ɗin za su siyar kamar dai ni. Sauran gaba ɗaya delegating za mu rika benefiting. So voice ɗin ma ya yi tsayi saboda ban so ya kai haka ba ma, saboda abubuwan ne da yawa gaskiya, saboda ko kogi ne, eh, ko kogi ne da sai dai ka shiga ka iya badan badan ɗinka ka fito, amma baka isa ka ƙure ilimin da yake cikin Core DAO ba. A ƙarshe addu'a zan yi: Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ka sa mu ci gajiyar wannan coins mai albarka. Daga ƙarshe ina yi wa 'yan uwa masu mining ɗin Core DAO addu'ar Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin rayuwarku, kuma a buri da muke da shi ne alkhairi wa mutane idan harkar nan ta tabbata. So Ubangiji Allah ya tabbatar mana da harkar, kuma Allah ya tabbatar mana da burin nan, saboda kuɗi wani shu'umin abu ne gaskiya. Yanzu kana ganin baka da kuɗi, sai ka ga kamar idan ka samu za ka yi aikin alkhairi, wataƙila kuma sai mutum ya samu ka ga abubuwan da sun gagara. To Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan alkhairi da muke ji a zuciyarmu. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da wannan alkhairi har zuwa lokaci mai tsayi, ko in ce ma har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ya zama na cewa koyaushe idan aka mu zama kamar bangon sukari, eh, kowa ya jingina sai ya lasa. Eh, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake cikin wannan project a wannan rana mai albarka ta Juma'a, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmar salatin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka sa mana albarka, Allah ka sa mana albarka, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Mai magana kamar yadda kowa ya sani, Abdullahi Dahiru Usman, Core Update Hausa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.